Barista Mu'azu Liman Yabo, a hukumomin ga da ake magana na yaƙi da cin hanci da rashawa kamar EFCC da ICPC suna iyayensu na ganin cewa an hukunta waɗanda aka sama da ko ake zargi da waɗannan laifuka. Amma ku lauyoyi kuna taka muhimmin rawa wajen jan ƙafa ko sa shari'a ta yi jan ƙafa, wanda kuma a ƙarshe ma har wani abu ya biyo baya. Shi me za ka ce na cewa ku kanku lauyoyi, baya ga jama'ar da ka ambata sun ba da gudunmawa, a wasu ku ba su ba da gudunmawa akan ɗore wannan abin ba?
Ai duk wani lauya mai shari'a ko mai nazarin sha'anin Najeriya da yadda take tafiya da wadda ake mulkinta, kowane aiki ne sana'a shi, ya ce abubuwan da ke faruwa a wurin da ya samu kanshi ba gaskiya ba ne. To ina jin wannan ya hi ma cin hanci da rashawa muni. Alal haƙiƙa, da jami'an tsaro masu bincike, da lauyoyi da ke kariyar masu laifi, da masu shari'a a samu hukunci a hukunta mai laifi, da mutanen alfarma, ma'ana 'yan siyasa waɗanda a cikin gwamnati ko kuma shugabannin jam'iyyoyi tun daga na tarayya har a ward ward, da sarakuna da malaman addini da masu kuɗi. To nan ne ake samun rashin biyan buƙata zuwa ga bincike da hukumomi irin na su EFCC da ka tambaye ni, na samun rashin biyan buƙata a samu hukunci mai kyau da za a hukunta mai laifi ya zama darasi, wannan musiba ta tsaya, jama'a su amfana da kawar da wannan musiba. Bari in ɗauko maka misali ɗaya. Tsohon gwamna shekara 8, 1999 zuwa da bakwai na jihar Delta, James Onanefe Ibori. EFCC ce ta kama shi, ta gurfanar da shi a gaban kotun Najeriya. Laihuka 100 da wani abu. Amma kotuttukan Najeriya, musamman na jihar da yake, babban High Court, gaba ɗaya ta wanke shi. Ya tsallake ya bar Najeriya bisa ga tuhumar da aka yi mai, aka bi shi da can, aka kama shi, aka same shi da laihi, aka ɗaure. To babu ƙira mi ci gawai. To kaga nan za ka ce masu shari'a duk da ka so ka wanke su ba gaskiya ba ne. Sannan babban munin da ya yi matsala a Najeriya, idan ka tafi wajen masu shari'a za su ce maka ai wasu 'yan tsirarru ne, kuma al'amarin gaskiya ba haka ba ne. Kaga ko hukunci hukuncin da aka samu irin na siyasa, tribunal tribunal, inda baki ka koma wari, wari ya koma baki.
Na zaɓukan da suka gabata.
Ko zaɓen ma yadda ake yin shi na cin hanci da rashawa. 2007, 2007, bayan kasan shine ya kowane muni akan cin hanci da rashawa da izgili ga doka. Abin nan European Union, ma'ana wakilan jihohin ƙasashen tarayyar Turai.
Ma'ana masu sa ido.
Masu sa idanu da ambasadodi, jekadu. Ga al'ada duk sadda aka ƙara zaɓe sukan yi bita su ga ina zaɓe ya yi kyau, ina bai yi kyau ba, sai su gaya ma duniya da wannan ƙasa don a gyara. Sun kira wannan taro bayan kasan ya haiko ne muni na 2007. Duk da shi marigayi Umaru Yar'adua da yake mai son gaskiya na ya faɗa, ya ce zaɓen da ya haifar da ni yana tare da kurakurai. Allah ya ji kanshi. Ya ce Turan sun zauna a European sun sai wani shi jekada sabon zuwa ne Najeriya. Ya tashi yana hushi abin da ya gani a ce wai wannan ake ce mazaɓe. Ga ma ballot paper ba ta da serial number. Yara na yawo da ita tun kama a yi zaɓe. Sai wani tsohon jekada na ƙasashen Turai wanda ya daɗe na Najeriya ya ce, kai, kada ka halaka kanka, kwanta da sabo kake Najeriya, baka san Najeriya ba. Ya ce Najeriya ƙasa ce wadda za a haihu saboda tsananin lalacewa muka ci hanci da rashawa. Ka zo gida ka ce ina jariri, sai a gwada mai uba ne a ce shine an kai yanzu. Ka ce ina uban yaro, a gwada ma jariri a ce shine haihi wanga. Kowa ya san ba daidai ba ne, amma kowa saboda yana da unhwa, yana unhwana ga cin hanci da rashawa ko goron da ka shiga tsakani. To ka ji wannan. Mu dawo ga lauyoyi. Ba hana lauya kowane laihi ga doka, kuma ko ina duk laihin da mutum ya yi lauya na iya kariya ta. Ba hana ba. Kuma idan lauya ya saurari ka ga shari'a, in ya ga ba ka da gaskiya, yana jin tsoron Allah, bai iya kariyar mai gaskiya, yana iya cewa to shi dai Ba zai iya kare wannan case ba, ka tai wani guri ka bi lauya. Amma shi kuma an hana shi ya gaya ma duniya sirrin da ya gudana tsakaninka da shi. To amma ba nan take ba. Idan za ka kare mai laifi kuma mai laifin nan doka ba ta hana ka kare shi ba, to kada ka gaya ma kotu ƙarya, kada ka yaudari kotu, kada ka kawo jinkiri a ta neman ɗagawa saboda a wahal da hukunci ya zamanto babu radda zai samuwa. To kaga lauyoyi nan ne muke taka rawa ga rashin samun biyan buƙatan hukumomin tsaro irin su EFCC. Ko an kai sai ka ga cewa a yi ta ɗagawa case har shi kai wajen shekara 10 sha wani abu. Ai ko na Orji Uzor Kalu shekara jan 10 ana yi ne ko kama a samu hukunci.
To kuma bayan hukuncin kuma gashi.
Gashi kuma ai shi abbarkata ɗin kuma ya koma hitowa, ga ɓarawo na yawo, ga mai kaya tsare.
Abuwa ya koma